Matar mai sanƙo ne ta ce bari ta goge windon ɗakinsu a can saman beni, haka dai ta fara goge a hankali, sai ta ce kai, bari mana ta yi gaba. Can saman beni fa inda za ta iya faɗowa fa, amma saboda ita ma hankalin nata dai sama sama ne, bata damu ba. Haka take ta goge wannan abun, ita ma bata ma fahimci cewa wai ai tana cikin hatsari ba. Mutane da suke ƙasa suna cewa kai, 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 anya wannan hankalinta ɗaya kuwa? Ana ta cewa ya za a yi dai, ya za a yi? Kawai a hankali ta samu ta koma cikin ɗaki, kuma ba abun da ya same ta fa. Allah sarki, kasada kenan. To ga mai sanƙo ya ɗaga mata hannu ya ce kin yi ƙoƙari, ehe. Yawancin mutane idanunsu na da ƙarfin tantance kaloli miliyon 1 ne kawai, sannan ana iya samun mutanen da suke da baiwan tantance kaloli wajajen miliyon 100. Eh, wannan baiwa ana kiran shi da suna tetrachromacy a turance. To masu irin wannan baiwa yawancin su mata ne gaskiya. Sannan kuma su receptors nasu guda huɗu ne, akasin namu uku, red, green, blue. Eh, to kaga mata suna da baiwan kallon kaloli. In kaga mace tana da baiwan kallon kaloli, to wataƙila tana da abin da ake kira tetrachromacy ne. Ehe, to wannan shine, Allah ya sa mu dace, amin summa amin.